صل على خير الورى فاغفر لنا يا ربنا بجاه سيد الورى. صل على خير الورى فاغفر لنا يا ربنا بجاه سيد الورى.
صل على خير الورى فاغفر لنا يا ربنا بجاه سيد الورى.
To bismillah rabbana na yi nufin zan yabo, zan yaban al-Mustafa Allah mu kan sadari, ka ƙara hasken kalbi bijahi sayyidil wara.
صل على خير الورى فاغفر لنا يا ربنا بجاه سيد الورى.
Aya ayyuhal ikhwani, ya masoyana na kira a gare ku, banda kai bara gurbi mai ƙazamar kalma. Ayyuhal ikhwani, mu yaban manzanmu domin shi aka yi mu, dole ne mu yabe shi, ɗani ya fi ni, kai ma ya fi ka, baya shi a halitta.
Wanda a duk shekara ana shirya maulidi a gidansa da ke nan cikin birnin Katsina. Allah shi gafarta malam, a duk ranar da aka shirya wannan maulidi akwai saƙonni da ake miƙa ma al'ummar musulmi. A wannan shekara muna son mu ji wani saƙo gare ka ga 'yan uwa al'ummar musulmi a wannan shekara.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa sallama tasliman kaseera. Summa amma ba'd. Alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana, kusan cikin yadda Allah duk shekara idan mun gabatar da ainihin karatun Alkur'ani na murna da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mukan gabatar da 'yan saƙonni ga al'ummar musulmi don ya kasance an ɗauki matakai bakin gwargwado. Na farko dai, babban abin da muke so, muna son haɗin kai ga al'ummar musulmi. Ya kamata musulmi su zauna lafiya, kowa ya riƙe abin da yake yi, kada wani ya cutar da wani. Dan kun samu saɓani akan al'amarinka, kai ka riƙa zagin wancan, ko wancan ya riƙa zagin wancan, ko wancan yana kafirta wancan, wannan ba daidai ba ne ba. Kuma sadda wancan musulmi ya kafirta wancan, wancan kuma ya kafirta, to wane ne musulmin ciki? Kaga kenan a taƙaice ba sauran musulmi, kowa ya ƙare kenan. To wannan shi sanya muke ba da saƙunna mu sanar da malamai, don Allah don Annabi su ne hitila, su riƙa sanar da mutane. Daga cikin saƙunan da muka ba da shine mun yi gargaɗi ga janibin mutanen da ke yin miyagun maganganu waɗanda ba su dace ba ta ɓangaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mutane su hankalta, su natsu, su san magana ba kowace magana ce za ka faɗi ma Annabi Muhammadu ba ko ka danganta shi da ita, sai ka yi taka tsantsan. Kuma ba zai yi ba mutum ya yi magana ta kuskure, a faɗi ya yi kuskure, ya ƙi hitowa ya ba da haƙuri, ya tuba cewa ya tuba bisa ga abin da ya ba daidai ba ne. To abin baƙin ciki sai ka ga kowane ɓangare yana da mutane masu sakin baki, wanda waɗanda ke sakin bakin nan ya kamata waɗanda suke danganta kansu da su su ja masu kunne. Misali, akwai waɗanda ke nuna cewa kowa Allah, kowa Allah, ko kuma su riƙa ma wasu irin miyagun maganganu ga shi Allah mahalicci ko kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su ainihin faɗi wani abu a kan shi wanda ainihin ba daidai ba ne ba, su faɗi wannan magana ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ko yaro ƙarami bai kamata ka faɗi wannan magana kan shi ba. Saboda haka ya kamata irin waɗannan mutane su janye kawunan su daga waɗannan mutane, su barranta da su. In dai suna zama tare da su, to su san cewa wannan ba koyarwa ce ta musulunci. Sannan mutanen da ke nuna cewa Iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a billahi cewa 'yan wuta ne, Allah ka sauƙaƙe. Wannan muguwar magana ce. Hadisi duk yawaita shi da aka yi da yawaita ruwaito shi da aka yi, matuƙar ya saba ma Alƙur'ani, wannan hadisi babu dalilin za a yi amfani da shi. Allah da ya ce wa makon namu azubi na hatta na ƙasar su, ba za mu kowa azaba ba face sai mun aiko mashi da manzo. Idan ya yarda ya bi manzo ya kuɓuta, in ya kiya bai bi manzo ba ya halaka. Saboda haka iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko dai mahaifin shi, sanda aka yi Annabi, shi mahaifin shi ya riga ya rasu, Abdullahi ya riga ya rasu da cikin shi ya bari. Sannan kuma mahaifiyarsa yana da shekara 6, ainihin ita mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rasu. Ashe kun ga lokacin da aka aiko ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mahaifansa dukkansu babu su. To ya za a yi ka ce ainihin 'yan wuta ne? Allah ko bai saba alkawarin shi. Saboda haka wannan ya kamata mutane su hito su daina irin waɗannan abubuwan, kuma waɗanda ke da danganta ko kuma in ce suke da dangantaka da irin waɗancan mutanen, to ya kamata su gaya ma waɗancan mutanen ba daidai ba ne ba, kuma su barranta da su. Matuƙa wannan janibin biyu, in ce na ɓangaren ɗariƙa na ɓangaren izala, suka ba waɗannan abubuwan suna ana yi, to kowane kenan ya zanto yana da hannu a cikin wannan. In ko baka da hannu, to ka hito ka barranta da waɗannan abubuwan. Saboda haka wannan shi ne daga cikin saƙonnin da muka ba da, muka ce ya kamata ainihin ga ɓangaren izala da ɓangaren ɗariƙa su ɗauki mataki. Waɗanda duk suke dangantaka da su suna maganganun da ba su dace ba ga addini, to su barranta da su. Kuma ya kamata a riƙa hukunta irin waɗannan mutane, domin zagin Annabi da yi mashi magana wadda take ta wulakanci ba daidai ba ne ba, kisa ne ga wata ruwayoyin da aka samu. Sannan ba Annabi ba, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a wani ɓangaren malamai sun tahi da cewa wanda duk ya zagi Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Aliyu ko Muawiya ko kuma ainihin ita Sayyidatu Aisha Ummul Mu'minina ko Amr bin al-As, wanda duk ya zage su a kashe shi. Wannan wani kauli ya zo a wannan, in wani kaulin bai zo ba wani ya zo. Ashe kenan kaga ko ba komai ya kamata mutane su iya bakin su. Wannan shine taƙaice da muka ba malamai cewa ɓangaren wannan ɓangaren su ɗauki mataki kan shi. Sai bayan wannan mun jawo hankali game da sha'anin yin gwaji. Alhamdulillahi, a majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Katsina ta ɗauki mataki tuntuni tun lokacin da aka zo na magana HIV, ana son a yi magana gwaji. To mun bi local government ba local government, mun sanas cewa duk wanda za a yi aure to sai an yi gwaji. Tun mutane suna kiyawa har da ya zanto mun ɗauki mataki bakin gwargwado, mun bi sarakuna, Sarkin Katsina da Sarkin Daura, mun sanar da su. Sannan hakimai aka gaya masu, masu magaddai da masu unguwanni. Yanzu za ka ga duk sanda za a yi ɗaurin aure sai an kawo takarda ta gwaji na HIV. Wannan ainihin ƙoƙarin majalisar malamai ne ta yi bakin gwargwado da goyon baya da malamai suka ba da. Baya ga haka sai ya zanto halin yanzu akwai cututtuka kamar ciwon anta, akwai cuta ta sikila, wanda su ma cututtuka ne waɗanda ya kamata a riƙa gwaji. Saboda haka to su ma yanzu muna son majalisar malamai za ta kai ainihin motion don saboda majalisa da gwamnati su haɗu a ainihin wato gabatar da doka, dole sai an yi gwaji na HIV da na sikila da na hanta don saboda samun zaman lafiya. Akwai ainihin cuta wadda take mai wahalan magani irin cutar nan ta sikila. Saboda haka za ka ga cewa mutum duk ɗan abin da ya roro, in Allah ya sanya yana da cikin waɗanda ke waɗannan lalurai, to za ka ga cewa yana ta wahala. To ya kamata ko waɗannan abubuwa a ɗauki mataki kansu, in za a auratayya sai an yi wannan gwajin. Muna fatan gwamnati in mun kawo mata doka ta yi dokai. Kuma ina kyautata su ga shi wannan gwamna namu ainihin Dikko Umar Radda, ina mashi kyakkyawan zato idan muka kai mashi wannan dokai zai yadda Shi ma shugaban majalisar dokokin, shi ma Alhaji Yahaya Daura, to shi ma ina ga Nasiru Yahaya, ina ga cewa shi ma insha Allah da shi da sauran 'yan majalisa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su ɗauki mataki wanda za a gabatar da dokokin nan. Babban abin da muke nema, malamai su ba da haɗin kai, domin ka san malami idan bai ga dama ba to sai ya ƙetare, kaga ya shigar da kanshi cikin wani halin kakanikayi saboda wani abu damu. Saboda haka muna fatan malamai su ma su ba da goyon baya. Wannan ma muna fatar gwamnati ta yarda da haka. Baya ga wannan, mun tura saƙo. Saƙo kuma shine na auratayya, wato sakin aure. Sakin aure yana yawa halin da ake ciki. Saboda haka babu wanda ke da ɗiya da yake so ya ga ɗiyar shi a gida ne. Kullum so kake ɗiyarka tana gidan miji, ba wai ta kasance ɗiyarka ainihin yau ta yi aure ba, gobe ta yi. To wannan abun muna son a rage shi. Bai yiwuwa dai ka ce ba a sakin aure. Wani yanzu nan da ne magana ya ji zai ce sakin aure, ai annabi ma ya saki aure. I, annabi ya saki aure, amma ya aka yi? Wancan dai aure da ya ce zai saki matar shi, cewa ta kai haƙuri kar ka sake ni, sai ta Saudatu, kai haƙuri kar ka sake ni, ina son in kasance daga cikin matanka daga nan duniya har lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haƙuri a cikin ainihin abin da ta ba da, sai ta ce to kwananta kuma ta mai da shi ga Sayyidatu Aisha Ummul Mu'minina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin matan shi, in banda Sayyidatu Khadija da bai haɗa ta da kowa ba, to babu kamar Sayyidatu Aisha Ummul Mu'minina. Saboda haka ta ce to kwananta ta miƙa shi wajen Sayyidatu Aisha. Annabi ya ce kina cikin mata na, ya barta. Sai waccan da Annabi ya saka, ita kuma an zo an ɗaura aure. Da aka ɗaura aure da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ainihin wato babanta sai ce zan ƙara ka da wata magana a game da ita, tun da take ba taɓa rashin lahiya ba. Sai Annabi ce ai wannan ba alheri ba ne ba auren Allah cewa mutum bai taɓa rashin lahiya ba. Ya ce kan wannan ma ni na sake ta. Sai akwai kuma waccan wadda ita kuma makarin mata ne, baki na mata su suka sanya ta yi magana, kuma Annabi ya abin nan. Ba ni san in shiga cikin waɗannan tun da ni ba malami ba ne ba, kada malamai su ce yana ta kaza kaza. To saboda haka waɗannan su ne. To amma ai kaga sakin aure halal ne, amma dai Allah yana fushi da sakin aure. Saboda haka ga ba daidai ba ne ba sai in abu ya kai matuƙa. Kuma da yawa sai kaga mutum bayan ya saki auren, wai kuma sai kaga ko ya kuma yana da hadahi, ko ita bayan ta matsa a sake ta, an sake ta, ta kuma tana da hadahi. To shine yanzu muke so shi ma in muka tantamna da malamai suka ga yiwuwa wannan abin da muke ƙuduri, shi ma muna fatan mai girma gwamna da sauran 'yan majalisa ya kasance sun ba mu goyon baya a kafa ita wannan doka ta ba za a saki aure ba sai da babban dalili, sai wancan ɓangaren ya haɗu da wannan ɓangaren. In ya haɗu aka tantamna, ta yi daga nan Allah ya kawo mahita, sai kaga cewa wannan aure ba a sakai ba, an zanna. Wannan shine kaɗan. Baya ga wannan, za ka ga cewa idan an saki auren, muna son ya kasance Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da bayani game da sha'anin in ka saki mace, ai cewa aka yi ta yi idda a cikin gidanta, a nan ɗakinta. Ta yiwu tana cikin iddan nan kuma Allah ya canza abun, ka maida abunka. To kaga in baka maida ta ba, ka sake ta, to ka je da ita daɗi. Babban matsalar da muka kalla ba mai gida ba, wani gidan haya yake, yana da mata ta ya haihi 'ya'yan gidan haya, ya aurar da ɗaya gidan haya. Saboda haka lokacin kuma sai ya mutu, ita ma uwar ta mutu, sai mijin ya sako ta. Shin gidan wa za ta tafi? Kaga daga nan matsaloli za su riƙa samuwa. Ta nan ake samun abana'u ji, 'ya'ya ga su nan na banza su ta yi, wannan ya faɗa na, wannan ya faɗa na, mutum ya rasa mai taimakon shi. Wannan shi ya sanya maka waye gari, ai yaran da muke da su yara ne masu hazaƙa. Ina tabbatar maka da cewa idan yanzu gwamnati za ta ba mu dama, waɗannan irin yaran nan masu yawace yawace muka yi interview da su, gwamnati ta biyo hanyar da za mu koya musu sana'o'i, a koya musu karatu da sauransu, za ka ga duk lalatan nan yaran nan za su barta. Ai kowa so yake zama mai arziki, kowa so yake ga cewa shi ma yana ɗauko wani abu yana badawa, saboda me zai ta ragaita? To ba yadda za ka yi. Wasu yaran nan dole fa ke sanyawa suna ragaitan nan, suna abin da bai dace ba. Da an jawo su Za su zama mutanen kirki. Kuma ni ina da kyakkyawan zato ga su waɗannan yaran matasa za su zama mutanen kirki bi izinin lahi. To wannan shine muka ce ya kamata gwamnati ita ma ta ɗauki mataki kan wannan game da sha'anin auren nan. Idan mijin ya sake ta har ta gama inda bai maida ta ba, kuma ba ta da inda za ta, to aƙalla ya kama mata wurin da za ta zanna na shekara guda da ɗan abinci. Kila dama tana yana da 'ya'ya tare da ita, a ba su haka nan a ci ya ci gaba da ciyar da ita. To in aka samu irin wannan, za ka ga sakin auren ya yi nisa. Na san malamai za su riƙa cewa kaza wa kaza, a'a, a haɗu sai malaman sun yarda a yi masu bayani. Aiki da wani malamin shi iyaka karatun yake yi, amma wani kila bai san ina karatun ma ya dosa ba, karantawa da yake yi. Me ya sanya na ce haka nan? Mun samu lokacin da aka riƙa zuwa ana handset ɗin nan da ta zo, mutane suka riƙa nuna ma kamar haramun ce riƙe ta. Yanzu handset ka ce haramun ce, tana ta sada zumunci, tana ta abubuwa. Ai in abin da za ka yi na lalata ba sai da handset za ka yi sha'anin lalata ba. Za ta iya zama sha'anin alheri, tunda dukkan littattafai na addini da ka buɗe akwai. Dukkan littattafan nan wanda ma baka sani ba, idan aka faɗi ma sunan shi, in ka buga cikin abin nan handset za ka samu littafin. In littafin ma koya za ka samu shi. Shi kaga ba abin banza ba ne ba. In kuma hanyar hitina kake ka ɗauka ga ta nan ko ba ta ita ba, ai sai mutum ya je ya yi. Saboda haka ya kamata malamai su zamanto masu fahimta, kada su ce 'yan zamani kaza kaza ba kaza. A'a, Allah ne ya kawo zamanin. Tunda ko Allah ya kawo zamanin, to sai a bi shi kuma ta hanyar da bai saba ma shari'a ba. To mun yi wannan, mun ce ya kamata waɗannan abubuwan gwamnati ta yi waɗannan abubuwan. Za mu bi malamai idan sun yarda, to mu maida mu gwamnati don gwamnati ta kafa doka. Mu ba masu kafa doka ba ne ba, amma ba za mu iya wannan ba sai tare da goyon bayan malamai. Saboda haka in malamai kun ji waɗannan ko muka kira goyon waɗannan abubuwan, to ku tsaya tsakani ga Allah ku yi, kada ku shiga cikin babin hasada. Baya ga wannan, akwai abin da muka sake kallowa cewa ya kamata ainihin duk unguwa a yi ƙoƙari a ce an samu wani wuri inda aka saya, jama'a mai taro mai sisi a haɗa a sai wannan gida a aje shi, ba don komi ba sai don gudun wata rana irin waɗancan mutanen da ba su da gidajensu na zama, na haya ne, sun mutu sun bar 'ya'ya marayu, a rasa wanda zai taimaki marayu. Saboda haka in akwai irin wannan gidan, sai a jefa irin waɗannan, kuma sai a samu wasu a riƙa su riƙa taimakawa, ana ba su abinci bakin gwargwadon iko. Misali yanzu, alhamdulillahi, ba ina son in faɗi suna ba, amma akwai mutane masu arziki waɗanda suna taimakawa da sha'anin taimako na abinci ɗin nan. Kamar in ka ɗauki misali kamar irin su abin Ɗahiru Mangal da irin su Bidasan da misali irin su Karmanje da sauran wasu waɗanda ban sani ba, amma dai waɗannan sun hito bakin gwargwado suna taimaka ma mutane. To kaga in za a samu ire-iren waɗannan waɗanda za su riƙa taimakawa a irin waɗannan wuraren, za su taimaka ma yara ainihin wato wajen sha'anin tarbiyyarsu da kuma abincinsu bakin gwargwado da karatunsu. Saboda haka wannan shine muka yi saƙo ga al'umma cewa ya kamata ainihin wato al'umma su tabbatar da cewa an bi irin waɗannan abubuwan, malamai kuma su ba da da sha'anin zaɓe. Har nake cewa a ce wurin maulidi kuma a kawo maganar zaɓe? A'a, shi addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne ba, ɗan birni ne. Duk abin da ka zo da shi akwai shi. Saboda haka muna kira ga mutane kowa ya yi je ya yi ƙuri'a, kowa ya yi ƙuri'a. Don in lokacin zaɓe ya yi, mutum ya yi zaɓe ya diba mutumin kirki. Ko hattara da masu yaudara, sai mutum ya ce maka jam'iyya wance ai ba ta da kirki, ta yi kaza, ta yi kaza, jam'iyya wance ce. Kuma shi wancan da ke cewa jam'iyya wancan ba ta da kirki, cikinta ya hito ya bari ya koma can. Wancan kuma sai ya hito daga cikin wancan sai ya koma. Mu talaka mu suka maida ba wai ba mu da wayo. To wayanmu wallahi mu yi ƙuri'a, kuma wayanmu mu jefa ƙuri'a. Idan ka ƙi jefa ƙuri'a, ka cuci al'umma. Ba wanda ya cuci al'umma irin ka kai da ka ƙi jefa ƙuri'a. Ka tsaya a duba mutumin kirki, in cikin wancan jam'iyya yake, in cikin wancan yake, duk jam'iyyar da mutumin kirki ya hito, ku jefa mai ƙuri'a. Ni ban ce jam'iyya wance ba ita nake yi ba, ni yin wata jam'iyya, sai dai mutumin kirki. In ga mutumin kirki, kowace jam'iyya ce, sai in jefa mai ƙuri'a. Kuma ai hattara, wallahi mu mutanen arewa mu hattara, mu hattara da zaɓen mutanen kudu, mu hattara. Wannan na haɗe shi, wannan ni Wannan abin nan ɗina ne, ra'ayina ne, ba ra'ayin wata ƙungiya ba ko wani abu, a'a, ni ra'ayina ne. Kuma tsarin mulkin ƙasar nan bai ce ainihin a raba a karɓa karɓa ba. Abin da ya ce, wanda ya rinjaye shi zai zama shugaba. Saboda me ina mu 1000 ko kuma ku 15 ko 20, sai ka ce wa in zaɓe ya yi, ni na yi ni mai mutum 1000, sai kuma in saka ma kai mai mutum 10 ko 20 a yi? Saboda me? Kuna kallon dai ga abin da ake mamuna, duk da namun ya yi ba mu samu yadda muke so ba, amma kuma ga shi nan ga halin da ake mamu. To in muka saki, wallahi in muka saki, wallahi in muka saki, to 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 mai hankali ya fahimci abin da na ce wallahi. Wannan shine a taƙaice dan saƙonnin da muka ba da. Dama duk shekara mukan ba da saƙon, amma ku malamai ku ya kamata ku yi ƙoƙari ku sanar da mutane bakin gwargwadon iko. Inda muka yi ba daidai ba kuma, to a riƙa sanar da mu sai mu gyara. Wannan shine a taƙaice.
صل على خير الورى فاغفر لنا يا ربنا بجاه سيد الورى.